Labaran namu za ku ji cewa kamfanin mai na ƙasa NNPC ya musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa kamfanin zai yi ƙarin kuɗin mai a ƙasar. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bayyana cewa matuƙar gwamnatin tarayya ta yi ƙarin farashin man fetur a ƙasar, za ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. Gwamnan jihar Zamfara ya yi wata ganawa da babban hafsan sojin Najeriya domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi hallaka jami'an sojin Najeriya 20 a jihar Naija. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 29 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Agusta shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce ba shi da aniyar ƙarin farashin litar man fetur a halin da ake ciki. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar bayan da aka fara yaɗa batun yiwuwar ƙarin farashin litar man fetur zuwa Naira 750 daga Naira 617 da ake sayarwa a yanzu. Ƙarin farashin man na da alaƙa da tashin farashin dala da ake sayarwa a kan Naira 990 a kasuwar bayan fage. Sai dai kamfanin ya ce ba shi da niyyar ƙarin farashin man fetur a halin yanzu. Sannan zai ci gaba da siyar da man fetur a kan farashin 617 kan kowace lita a gidajen man da ke Najeriya. Farashin litar mai dai ta koma Naira 617 ne bayan da aka cire tallafin man fetur, kamar yadda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wani malamin addinin Musulunci mai suna Malam Abubakar Mushawi Ibrahim tare da matarsa da kuma yaransa biyu a jihar Kaduna. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa daga cikin 'ya'yan malamin da aka yi garkuwa da su, ciki har da jariri ɗan kwana ɗaya da haihuwa a lokacin da aka yi garkuwa da su a ranar Larabar da ta gabata. Maharan sun shiga gidan malamin ne a ƙauyen Fandisho da ke kan hanyar babban titin Kaduna zuwa garin Zaria. Wasu majiyoyi a yankin sun bayyana cewa an yi garkuwa da mutanen ne kwana ɗaya bayan matar malamin ta haihu. Majiyar ta ƙara cewa 'yan uwan mutanen da abin ya shafa da abin ya rutsa da su ba su da hali domin sun gaza haɗa Naira miliyan 20 kuɗin fansar da 'yan bindigar suka nema daga wajensu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi wata ganawa da hafsan sojin ƙasa Janar Taoreed Lagbaja a ran domin magance matsalar rashin tsaro da ta addabi jihar. Mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Idris ya ce ganawar na zuwa ne bayan da babban hafsan sojin ya je rangadin aiki a shiyar arewa maso yamma. Kakakin ya ce gwamnan ya gana da shugaban sojin ne a gidan gwamnatin jihar da ke garin Gusau, inda suka tattauna akan yadda za a ƙarfafa haɗin gwiwa tare da samar da hanyoyin yaƙi da matsalar 'yan bindiga a jihar. Sannan gwamnan da Janar Lagbaja sun samar da hanyar da za su inganta ayyukan soji domin kawo cikakken zaman lafiya a faɗin jihar ta Zamfara. A yayin jawabin, Janar Lagbaja ya bayyana wa gwamnan cewa nan da makonni masu zuwa jami'an sojin za su gudanar da wani atisaye a jihar domin yaƙi da ta'addanci. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana mu ra'ayi ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ayyana tafiya yajin aikin sai baba ta gani matuƙar farashin man fetur ya sake ƙaruwa a ƙasar.
Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero ne ya tabbatar da hakan. Joe Ajaero ya ce ƙungiyar ƙwadago ba za ta lamunci sabon ƙarin farashin man fetur ɗin da ake yunƙurin yi ba. Shugaban ya ce ƙungiyar ta NLC da TUC ta 'yan kasuwa babu abin da zai hana su tafiya yajin aiki matuƙar kamfanin ya ƙara kuɗin man fetur a ƙasar. Ajaero ya ƙara da cewa ƙarin farashin man fetur ka iya jefa 'yan Najeriya cikin wahala baya ga wacce suke ciki a yanzu. Ƙungiyar ƙwadago ta bayyana hakan ne bayan rahoton da ake yaɗawa cewa litar man fetur za ta iya haura Naira 720 a ƙasar. A nan kuma wasu 'yan bindiga sun hallaka wani ango da amaryarsa waɗanda dukkaninsu malaman wata makarantar sakandare ce tare da jikkata mataimakin shugaban makarantar a garin Ƙui cikin ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Filato. Sakataren yaɗa labaran ƙungiyar Borim Youth Movement ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Sakataren ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Litinin. Ruwan ya ƙara da cewa matar da mijin da aka hallaka ba su daɗe da yin aure ba. Sakataren ya bayyana cewa 'yan bindigar sun kai harin ne a lokacin da malaman makarantar suke gudanar da taron akan yadda za su shirya taron bayar da kyautuka ga ɗaliban makarantar a ranar Juma'a mai zuwa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Alabo ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai a ranar Lahadi. Kakakin ya ce sun fara gudanar da bincike domin gano waɗanda suka aikata hakan. Aƙalla sojojin Najeriya 20 ne suka rasa rayukansu a wani harin kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka kai musu a wani daji da ke kan hanyar Zungeru zuwa Tegina a jihar Neja. Lamarin ya faru ne a daren ranar Lahadin da ta gabata. Wata majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa lamarin ya faru ne a lokacin da sojojin ke kan hanyarsu ta zuwa wasu ƙauyuka da 'yan bindiga suka mamaye a cikin ƙaramar hukumar Wushishi ta jihar. Majiyar ta bayyana cewa a ranar Juma'a da ta gabata ne dai 'yan bindiga suka kai hari ƙauyukan, wanda hakan ya sanya al'ummar yankunan tserewa daga garuruwansu zuwa Zungeru da Wushishi. Rahoton rundunar sojin ta bayyana cewa mutane 18 da aka hallaka jami'an rundunar sojin ƙasa ne, yayin da biyu daga cikinsu kuma na sojin sama ne. Channels TV ta rawaito cewa sojoji 13 ne aka hallaka a ranar Lahadi, yayin da aka sake hallaka takwas, ciki har da wani kaftin ɗaya da manjo ɗaya a harin kwanton ɓauna da aka kai musu a ranar Litinin. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.